الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أصل الكائنات وأفضل المخلوقات وسيد الموجودات ورحمة للبريات, وعلى آله وصحبه عندك كيفا وكما بعدد كل ما أحدت به علما. Bayan haka, da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu kuma ya ba mu lafiya, ya sake kawo mu cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, watan ibada, watan neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, watan gafara, watan falaloli, watan da ya kasance, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Allah, in ji mala'ika Jibril, duk wanda watan Ramadana ya zo yana raye kuma har watan ya fice bai yi abin da Allah zai gafarta masa ya shiga cikin rahamar Allah, ya shiga aljanna dindindin ba, to wannan Allah ya nesa tashi da rahama. Wato ma ba ma ci aka ƙyale shi ba, har ma mummunar addu'a aka yi masa, addu'ar da tafi kowace addu'a, tun da ike mala'ika Jibrilu, wanda shi ya fi dukkan mala'iku daraja a gurin Allah subhanahu wata'ala, shi ne ya yi addu'ar, wanda kuma ya fi duk halittun ma gaba ɗaya, ya ce amin. Babu shakka wannan addu'a karɓaɓɓiya ce. Ba komai ne ya sa ba sai irin rahama da Allah ta'ala yake saukarwa a cikin wannan wata, wanda har ɗan ma shi ma har sa rai yake, saboda ya ga abin ya yi arha da yawa, Allah ɗin ya sassauko. To saboda haka wata ne wanda yake da wannan siffa. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu ya kasance muka ga wannan wata. Za mu fara wannan tafsiri ne a yau Alhamis 25 ga watan Mayu, watan biyar na shekara ta 2017 miladiya, wanda ya daidai da 28 ga watan takwas, wato Sha'aban, na shekara ta 1438. Wannan karatu muna yin sa ne daga Masajidil Fatahi, Tudun Maliki, ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Kuma muna yin wannan karatu kullum da ƙarfe 4 na yamma zuwa awa 1 tak a kowace rana. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora yadda muka ga na bara da sauran shekarori da suka gabata, inda muka yi yaushe lafiya muka gama lafiya. To Allah muna roƙonka saboda girman wannan littafi da darajar wanda ka saukar masa da kuma fallar wannan wata, yake roƙonka shi ma wannan tafsirin na bana ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya, kuma duk irin alkhairan da Allah ta'ala ya tabbatarwa waɗanda suke raya wannan wata da ibada da karatun Alkur'ani da sauraron karatun Alkur'ani, Allah muna godo muna roƙo kai mana. To wannan godiya kenan. Kuma wani zai ce menene yasa ake yawaita karatun Alkur'ani ko tafsiri a cikin watan Ramadan, wanda mu tun da muka tashi a wannan ƙasa haka muka sani, wanda ana kiransa tafsirul Jalalaini.
A kowane gari, a kowane ƙauye a Najeriya, musamman arewan nan, kowa haka ya tashi ya ga ana yi. Idan watan Ramadana ya zo, ana tafiya karatun Jalalaini. Munan duk muna zuwa da mu da iyayenmu a Gaya, muna zuwa Ƙanshi. Akwai wata unguwa Ƙanshi nan, wato a Marmara. Akwai wata unguwa Marmara, Ƙofar Cikaji, ko Malam Hassan ne Ƙanshi. Sannan kuma muna zuwa har yanzu Ishifawa, shi ma ko Malam Usaini sunansa. Abin fa ya an daɗe, tun ban fi shekara 6, 5, 4 ake don ni daga shekara 6 ban ƙara zama wato a cikin Gaya ba, duk a makaranta na ƙare rayuwata har yau. To saboda haka tun sannan haka magani a ne, kuma duk garin da muka je sai mun samu ana irin wannan. A lokacin babu waɗansu tafsirai da suka yawa illa tafsirin Jalalaini. Me yasa ake ce tafsirin Jalalaini? Saboda malamai ne guda biyu suka wallafa shi wannan tafsiri.
Jalaluddin al-Mahalli da Jalaluddin As-Suyuti. Shi Jalaluddin al-Mahalli shine malamin Jalaluddin As-Suyuti. Shi Jalaluddin al-Mahalli ya fassara daga Suratul Kahfi zuwa Nasi, shi ko Imamu Suyuti daga Bakara zuwa Suratul Isra'i. Abin da yasa ake cewa Jalalain ba a cewa Jalalani, saboda mudafi ne da mudafi ilai.
Ga wanda yake da tafsirin Sawi to zai ga wannan bayani. To saboda ake cewa Jalalaini, kuma shi ne littafin da aka yarda da shi. Kuma ko yanzu a duniya idan an duk yawan tafsiran nan, wanne ne tafsiri na ɗaya, wanne na ɗaya a duniya wanda aka fi dogaro da shi, aka fi yadda da shi? To za a gaya maka tafsir na Jalalai. Daga nan kuma waye na biyu? Waɗansu ce tafsirin Ƙurɗabi, waɗansu ce tafsirin Ɗabari, waɗansu su ce Ibn Kasir. To daga nan kuma sai wagairuhum su biyo baya. Amma dai waɗannan su ne tafsirai waɗanda suka fi kowane tafsiri daraja, aka fi dogaro da su, aka fi yawan karanta su a duniya. To ana nan, ana nan kuma har aka zo kanmu a inda muka faɗaɗa karatu, muka gano akwai waɗansu tafsirai kuma har yanzu da yawa. To saboda haka waɗansu da dama suke dogaro da Ibn Kathir, waɗansu suke dogaro da tafsirin Ɗabari. Mun ce shine, ko waɗansu ce shine na biyu ko shine na ɗaya ma waɗansu ke faɗa. To daga nan kuma akwai, na manta, akwai ɗaya na Imamu Suyuti har yanzu, shi ma Addurul Mansur fi Tafsir bil Ma'asur. To shi ma ana sa shi a wannan jeri. Daga nan kuma sai a tafi kuma lalibe. To sai ya zama yanzu abin ya zama ruwan dare, ba wai a gari gari ba, da fa a gari ɗaya mai tafsiri ɗaya ake samu, shi kenan, haka ake a da. Daga baya ne kuma aka yi samun masu tafsirai, amma kakkar mata akwai masu kaulasan fa. Su masu kaulasan wannan ba wai tafsir Jalali suke ba, kawai je gari za su je tsangaya neman abinci ne ake yi. Ni ma da ina jawa ɗaya daga cikinsu a baki a nan a Gashuwa. To saboda haka me yasa aka damu da karatun Qur'anin hakan nan yake da wannan tarihi haka, kuma ba a nan Najeriya kawai ba, a Kano kawai ba, ba a Arewa kawai ba, a duk duniya ma dama yadda ake kenan. Abin da yasa saboda shi kansa Alƙur'anin ai a watan Ramadana aka saukar da shi. Unzila fihi alquran shahr Ramadana allazi unzila fi, watan Ramadan shine wanda aka saukar da Qur'ani a cikin sa. To saboda haka ake yawan karanta shi. To me yasa ake tafsiri? To saboda Allah ta'ala ya kira shi kuma hudan linnasi, shiriya ne. To tunda shiriya ne, babu lokacin da ya dace a karanta shi kuma a yi bayanin shiriyan nan sai a cikin watan da aka saukar da shi, sai a cikin watan da Allah ya yi bayani cewa shiriya ne linnas, shiriya ne ga mutane. In an ce annasu a cikin Qur'ani a kodayaushe ana nufin mutum da aljan, ba wai mutane kawai ba. Wa bayyinatin minal huda, kuma yana yin bayani na aji a shiriya, wal furqan, da kuma bayani irin na rabewa ƙarya da gaskiya. Meye gaskiya? In dai kana karanta Qur'ani duk tun daga Bakara har Nasi magana yake akan ga yadda tafarkin Allah yake, ga yadda tafarkin shedan yake, kuma dalla dalla, babu wani gumuri, babu wani abu wanda za a ce ko ya shige duhu. To wannan shine dalilin da yasa ake karanta Alƙur'ani Ake kuma fassara shi. To me yasa ake yawan karantawar yanzu? Ai kuma wa'in sannan ana karantawa a tahajjudi saboda wata ne wanda ya kasance watan ibada. To tunda watan ibada ne, kuma dama sallah ana yin ta da karatun Alkur'ani. Duk wanda ya sallah in bai karanta Fatiha ba, sallah ba ta yi ba, sai idan ya kasance ɗan koyo ne, sabon shiga. To idan sabon shiga ne bai iya karatun Ƙur'ani ba, to idan ya tashi to faɗi duk wata abin da ya zo masa, inda na girmama Allah ne kawai sai ya ce Allahu akbar, ba sai ya karanta Fatiha ba, sai ya karanta sura ba. In ya karanta ce subhanallahi wala wala Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan. Subhanallahi walhamd, duk marukun da zai in ya sake ta ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar, shikenan. Dan saboda waɗannan kalmomin guda huɗu babu wata kalma ko wani lafazi wanda ya kai su daraja bayan Alkur'ani, kuma su ma a cikin Qur'ani suke har yanzu. To amma in ba haka ba, to babu wanda zai yi sallah Allah ya karɓa idan ba da karatun Qur'ani ba, sai idan akwai larura. Ad-darura tubihul mahzurat wa tuqaddaru bi qadariha. To me yasa ake yawan karanta? Ai saboda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka saukarwa Qur'ani, kullum mala'ika Jibrilu yakan yi masa bital Alqur'ani sau ɗaya a watan Ramadan. A shekarar da zai koma ga Allah subhanahu wata'ala ar-rafiqil a'la, wannan kuma sau biyu ya yi masa bitarsa. Wannan shine kuma dama can karatun yake tai, wanda muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sa mu hidimar wannan littafi. Babu wani abu da nake fata da ƙaunar na samu jin ƙayin Allah kamar ta kan Alƙur'ani, saboda shine kaɗai zan iya nuna wa Allah cewa na yi kuma na wahala, wahalar da ban taɓa jinta wahalarsa ba kaman a Alƙur'ani. Na ba shi lokaci kamar in karaba lokatai na biyu ne, shekara 60 misali, shekara 30 duk ƙur'ani ne, shekara kuma 30 ne sauran abubuwa, hulɗa da jama'a da sauransu. Shi kaɗai ne na ba shi wannan lokacin, shi kaɗai na ba shi jikina, shi kaɗai na ba shi lafiyata. Ko jiya jiyan nan ma, wato Laraba kenan, 24 ga watan 5 na shekara ta 2017, mun yi sauka ta musaffa wacce muke yi duk Laraba Laraba. Kuma a kullum muna karanta rubu da asuba, shi ma sai an sauka. Kuma a duk magariba sai mun yi izu 2, shi ma duk wata, duk sati 4 sauka. To wannan shine wanda kuma ni abin da nake ni kaɗai a koda yaushe. In ka ga abin da ya raba da karatun Ƙur'ani, sai dai idan bacci nake. Amma in na kwanta ina karatun Ƙur'ani, shi zan ta yi tilawa, ina yi, ina yi, ina yi har bacci ya ɗauke ni. Ina farkawa shi zan yi, a tafa nake shi zan yi. Tun wajen 1960 wani abu ban da na haddace Alƙur'ani, har yanzu ban sake duban Alƙur'ani don zan rubuta wata aya ko wani abu ba. Tun daga wa'alamu har yanzu ban sake wato kasa kayan koli ba. Shi Malam Mahmudu nan ai ya kasan ko koli ko? Me koli? Eh? To shi da yake ya zauna tsanga ya san wannan istilahi din. Saboda haka muke kira kowace al'umma, kowace suna akwai nasu istilahi. Yanzu idan da ba dan malama idan aka ce kayan koli, ai mutum bai san wani kai illa irin su kwalli ne, su takarda su ko. To idan ka ji gaddi ya ce kayan koli, to wato ya buɗe ƙur'ani ya ɗebo takarda sai ya duba sannan ya rubuta, ya duba ya rubuta. To wannan shine kayan koli kenan. To ni ban tun sannan ban sake buɗe kayan koli ba. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Saboda ka kai kuma baka taba gani na ina karatun Qur'ani ina duban Qur'ani ba tun da kai tun da muke karatun nan. In akwai wanda ya taba gani kuma shikenan. Duk shekarun nan ba da muka yi da ku, tun kan a haife ku aka zo aka haife ku, ba wanda ya taba gani na ina karatun Qur'ani ina duba Qur'ani. In ka ga haka sai dai wani abu ne kuma daban, takara, mutum yayi takara saboda yayi tilawar kila abin da ya karanta da rana yayi tilawarsa da dare, da can ina yin haka. To Alqur'ani kenan wanda duk ya riƙe shi ya ishe shi. Wani ma ya riƙe wani abu ya sami biyan bukatarsa, bare ka riƙe littafin Allah, maganar Allah, siffar Allah, to ai babu wanda zai fi ka. Saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya bashi Qur'ani yake ganin cewa akwai wani wanda ya fi shi, to wannan yayi kuskure. Me sakamakon masu kuskure? Shine wutar irin su Ƙaruna da Hama da Fir'auna, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa Dan saboda ya ce kanu khadi'ina, sun kasance masu kuskure. A cewa akwai maganar da Allah subhanahu wata'ala yayi, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fa yaqulu ya laitani lamuta kitabiya wala madar ma hisabiya ya laita kan alqabiya ma agana anni maliya halaka anni sultaniya kuzuhu fagullu summa aljahima sallu summa fi silsilatin zarwa sab'una ziran fasluku. Saboda me? Innahu kana la yu'minu billahi wala yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min gislin la yakuluhu sai me illa al-khadi'una, sai masu kuskure. To kar ka da idan an ce khadi, an ce da kai, to ka ji azabar masu kuskure, ka ji abincin masu kuskure kenan. Saboda haka muna karanta alkur'ani, ana yin bayani game da alkur'ani saboda koyi da wanda aka saukar qur'ani, shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu hikimar karanta alkur'ani yadda muka wata ne wanda Allah ta'ala ya sanya shi saboda neman kusanci ga Allah, neman falala, neman kaza. To babu abin ku da ya dace in kai mai hankali ne ka nemi kusanci da Allah fiye da abin da ya saukar, fiye da littafinsa. Idan wani ya yi wani istighfari yana fatan Allah ya gafarta masa, wani ya yi wata haila yana fatan Allah ya gafarta masa, wani ya karanta ishiriniya yana ganin Allah ya gafarta masa, wani ya karanta diwani, wani ya karanta alburda. In dai wannan yana fata da wannan Allah, to kai da ka karanta alkur'ani kai kafi shi garanti. To wannan shine yasa ake karanta alkur'ani a cikin wannan wata, wato na Ramadana. Kuma me yasa sai Qur'ani? Akwai Bukhari, akwai Muslim, akwai kaza kaza, asihahu sitta. To ai shi Qur'ani duk wannan duba wanda cika baki, shi kuma cewa tibyanan likulli shay, shi Qur'ani shi mai bayani ne akan komai. Allah ta'ala ce ma farradana fil kitabi min shay, babu abin da muka bari a cikin alkur'ani shay'in, komai kankantarsa, abin nan a duniya yake, abin nan ko a lahira yake, mai motsi ne ko a'a jamidi ne, busasshe ne, sandararre ne, a yanzu ko a nan gaba ko kuma a baya, yana ciki. Saboda haka dukkan abin da za a yi ibada a bautawa Allah subhanahu wa ta'ala a nemi kusancinsa yana cikin Qur'ani. Duk wata mu'amala wacce za ka yi tsakaninka da mutum ɗan uwanka, babba ne, ƙarami ne, mata ce, miji ne, iyaye ne, a kasuwa ne, a kan hanya ne, abokai ne, a makaranta ne, yana cikin Qur'ani. Dukkan wani abu da za ka yi wanda ya shafi ibada, mun faɗa duk wani abu da za ka yi wanda na faɗa ko na aikatawa wanda za ka nemi kusanci da shi, ka nemi yardar Allah, ka nemi gafara, yana cin Qur'ani. Duk wani abu wanda ya shafi lafiya, duk abin da ya shafi cutoci na gaɓoɓi wanda waɗansu sanadiyai ko tangarɗa na gaɓoɓi da aka samu, ko kuma a'a sa hannun wata halitta kamar shaiɗanu, kamar aljannu, kamar mayu ko mutane, abin da za su yi maka su cutar da kai, yadda za ka samu kuɓuta da kariya, duk yana cikin alkur'ani. Haka abin da ya shafi dukiya, neman abinci, hanyar da za ka bi ka nemi abinci, kuma kowanne fa yana tafiya da hukuncinsa da yadda za ka same, da in ka same kuma yaya za ka yi, mai hakkin Allah ce, da kan da zai amfani ka ba zai cuce ka ba, duk yana cikin alkur'ani. Abubuwan nan guda huɗu su ne rayuwa. In ka cire ɗaya a rayuwarka ba za ta yi daɗi ba, duk dukiyarka, dukkanin lafiyarka, duk ibadarka. Saboda komai yana ciki, siyasa tana ciki, ilimin taurari yana ciki, ilimin magani yana ciki, injiniyarin yana ciki, abin da ya shafi shari'a yana ciki, komai yana cikin alkur'ani. Ma farradna fil kitabi min shay. Kuma shine kaɗai littafin da yawan karantawa, yawan maimaitawa, yawan sauraronsa baya sa ka ji ya tsufa ko ka gaji ko ya gundure ka. La ya bala li kasartin radd, wai saboda yawan karantawa wa ce wai Qur'an wai ya tsufa. Amma kana iya jarraba yanzu ko kasidar Malam Mahmud ɗin ka saurara ɗaya, ka sake saurara, ka sai ka ji kai ta ishe ka. Idan ka wannan ai na ji shi, a kawo wani, ba haka ake ba. Amma ban da Qur'ani, duk sanda ka karanta sai ka ji wani daɗi sabo ba kaman wancan. Duk sanda ake fassarawa sai ka ji wata fahimta ta zo maka ba kaman wancan ba. Tunda muke karatun Qur'ani shekara da kun taɓa jin wannan bayani? To da zan fito yanzu izo mini ba a littafi in gani ko wani mutum ya rubuta a littafi, kuma haka yake, ba wanda ya isa ya goge wannan, amma babu a inda yake. Amma idan akwai shi to wannan to ban sani ba.
Shi yasa yake cewa ilimi kogi ko? To haka Qur'ani yake, kullun sai wata fahimta ta zo maka sabuwa. Wannan hadisin kawai da wayancin ayan da na haɗa su da ne istinbadi daga cikin su shine na fitar da wannan maganar tawa. Yadda aka sani dai, yadda muke yin karatun shine akan ja baki kamar yadda aka sani, kuma mun faɗi daga ina muke karatun nan, Masjidil Fatahi a Tudun Maliki, ƙaramar hukumar Kumbotso, jihar Kano. Ko mun ce dukkanin ƙarfe 4 na yamma bayan sallar asar na kowace rana muke yi, kuma awa ɗaya ake yi. Kuma mun ce mun fara yau 25 ga watan 5 na shekara ta 2017, wanda ya zama daidai da 28 ga watan Sha'aban na shekara ta 1438. 28 shine abin da duk duniya aka yarda shine kwanakin wato Sha'aban, in ban da ƙasar Saudiya nake tsammanin wacce take cewa yau Alhamis ɗin shine duban fari, ita a wajenta 29 ne. Mu a nan Asabar wato Juma'a shine duban fari, kuma za a gan shi da izinin Allah, sai dai wata tangardar kuma ta faru, tunda Allah ta'ala yana iya canza komai yadda ya ga dama. Amma dai masana na duniya sun tabbatar da cewa za a gan shi ranar Juma'a da dare a tashi da azumi 27 ga wannan wata wanda muke ciki na wato Mayu, watan 5 na shekara ta 2017, kuma ya zama ranar Asabar shine 1 ga watan Ramadana na shekara ta 1438 da izinin Allah, shine watan 9 a shekara. To saboda haka bayan karanta nassi za mu fassara. Fassara takan zama ko dai ƙur'ani da ƙur'ani, ƙur'ani ya fassara ƙur'ani da kansa. Wannan ba abu ne ɓoyayye ba a irin tafsirinmu, ko kuma fassara da al-ma'thur, wato hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama. Idan an samu wata aya ga yadda ya fassara ta, ko wani lafazi ga yadda ya fassara, ba za mu wuce wannan ba. Ko kuma fassara ta malamai waɗanda Allah ta'ala ya ba su sani na wannan littafi, kuma mutane, in na ce mutane, duk malamai sun yarda da maganarsu a wannan fassara. Amma babu wani abu da za mu faɗa da ka kowanne sai abin da muka tabbatar cewa lalle haka yake. Kuma ba tafsiri muke yi wai na wata aƙida ta kamaiwe ba, a sai dai aƙidar da ƙur'ani ya zo da ita, aƙidar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Ba ruwanmu da wani dama ko wani hagu. In ka ji na yi magana wacce ta kama da ‘yan kaza, to wannan kai ka fahimto. In ba haka ba ne sai ka koma sauran tafsirai ka gani. In ne magana kai ganin wannan da ‘yan kaza ake, to wannan kuma kai ne ka karkata abin izama haka. Tunda shi ƙur'ani haka yake dama, komai yana ciki, komai yana cikinsa. Yanda za ka ritsa Iblis, ina ya kawo hujjojinsa, sai ya kawo maka a cikin ƙur'ani. Kullum yana faɗa, kuma Allah yana gaya mana hujjojinsu cewa menene yasa kake ka yi wa annabi Adam sajjada. Ai Allah, ai abin a fili yake, ka halice ni da wuta, shi kuma da ƙasa, wannan waje ake tattaka wannan. To ta ya za ce na lalace ne wa ƙasa sajada, ni da ka halice ni? Kuma ma ka ce fa banda kai kaɗai ba wanda za a yi wa sajada. To ya za ka ce kuma sannan na zo ne wa halitta? Saboda wannan ba zai ba. Iblis kwana 7 yana shirya falacca akan wannan abin da nake faɗa nan, yana gaya wa mala'iku, dukkan mala'iku fa zai tara, saboda shine shugabansu, shine malaminsu. Duk da yi musu lacca, duk suka je su dai gaskiya ba su gamsu ba, suka watsar da shi, suka je suka yi wa Annabi Adamu din sajada. Fa sajada lil mala'iku kulluhum ajma'i illa iblis sakaba, illa iblis aba, illa iblis kana min al-jin fa fasaka an amri, illa iblis qala asjudu lima khalaqta ila. Saboda wannan hujja ce cewa Qur'ani yana kowanne mai aqida, kowanne mai addini, ko mai zaka iya samu hujjarka a cikin Qur'ani, sai dai ta zama gurgura hujja, amma zaka samu shubiha da za ta sa ka riƙan irin wannan. To sannan kuma daga baya idan mun sami wata aya da take da wata falala ko.
Ko wata sura ko wani suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, to kuma sai mu wato kawo fa'idarsa ko falalarsa, kila ma ko wani harafi, kamar yadda ina zan ko a bara waccan har da harafai muka yi bayanai. Daga baya kuma mukan yi ta'aliki dangane da wata aya ko wani lafazi ko wani suna wanda muka ci karo da shi, wanda zai taimaka wajen warware waɗancan mishkiloli guda huɗu da na faɗa: mushkila ta neman abinci, mushkila ta addini, mushkila ta zamantakewa, hulɗa da jama'a, mushkila ta wato rashin lafiya. Kullum ƙoƙarin abin da muke yi kenan. Idan ka ga bikin abin, nima ina da hujja a cikin Alƙur'ani. Allah ne ta'ala yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Wa'anda suke ɓoyewa abin da muka saukar bayan mun na shirya, bayan mun bayyana mutane shi, suka ƙi su bayyana musu, suka ɓoye, ula'ika yal'anuhumullah, to wa'annan Allah ya tsine musu. Ba Allah kawai ba, wa yal'anuhumul la'inuna, masu tsinewa duk halitta ma sun tsine musu. Saboda ka dan saboda maganar wani ko cewar wani sai ne yadda yanzu Allah ya tsine mu? Ai ba Allah ba, ai ko wannan mai unguwan nan na Tudun Maliki aka ce zai tsine mu, ai sai na jiwa wato wani gezo a jikina, na je na ba shi haƙuri. Bari a ce Allah subhanahu wataala wanda ya halicci sammai da ƙasa, ya halicci kowa da kowa, ce shi zai tsine maka da dukkan tsinewar masu tsinewa, baka san bakin wani ba a ciki, da mala'iku fa a ciki, da annabawa a ciki, da waliyai a ciki, da waɗanda ba taɓa saƙo ba, 'yan jirajirai, da dabbobi, da ƙwari, da tsuntsaye, ko da tsirrai, da duwatsu, da ƙwayar ƙasa, da ruwa, duniya da lahira fa. Saboda me? Saboda ka fahimci wani abu da Allah ya yi bayaninsa ka ɓoye. To wanda aka saukar wannan aya shi kuma me ya ce? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaya i fahimce ta? Shi kuma cewa yayi man katama shay'an, wanda duk ya ɓoye wani abu, ya san wannan abin zai amfani mutane ya ɓoye, aljamahu Allah yawmal qiyamati bil jami min nar, Allah zai masa linzami. An san linzami ko? Ranar tashin kiyama da linzami irin na wuta. Linzami aka ce ba ragama ba, ba laƙami ba, ba sumbatta ba, wani abu ne da ake sakawa a baki dan saboda a hana dabbobi su yi abu. Kai ka san laƙami? Ba ka san laƙami ba. Yaro ka kau in kwaka ƙi kwatam, gaban ka da giwa marar laƙami, kare ɓuya kurar dawa na tafe, a bakin ma babu takunkumi, a duk inda duk kaji ta ke haka na ladidi ne mai yawan ilimi. Cikin ɗalibai inda ladidi sai ɗalibi kowane ya yi sharab da gumi. Na tambayi yaro guda a ciki, mene safe kake ta gumi? Ya ce ban da ladidiwa za ya sa gama kowannen nin sai tagumi. Wato Allah ya gafarta mana, ta rasu wajen shekara 20. Saboda duk wani wanda ya taɓa zama ɗalibi na a duniya neman waƙa, saboda haka waƙoƙi na suka yawa fiye da 1000 da kuma tofit daban-daban. Wannan ɗaliba ta ce a makaranta Daneji ta Islamiyya ta Alhaji Ibrahim Ɗanbu mai keke. Na yi ta ne a shekara ta 1960 da nawa? A lalace ka ce da tara, ban san waye aka yi ba anan ba. To wannan shine kaji na ce laƙani ko yaro ka kau in ka kaƙi tam gabanka da giwa marar laƙani. Giwa ce ba a sa mata laƙami, shine ka samu wani itace ka ɗaura igiya kamar dai linzami, ka hau jaki ka riƙe, ka sa wannan itacen a bakinsa don kar ya cije ka ko kuma ya fizigi shukar wani akan hanya. Eh, to sai dai wannan. To shine laƙami, kamar yadda ake yi wa akuya, kamar yadda ake yi wa tinkiya sumbatta, to shi ma jaki a neman sumbatta, a neman laƙami. Laƙami eh, to shine laƙami. Takunkumi ita ce sumbatta, ji ya zo a cikin wannan waƙa saboda sun ƙare da mi, ni kuma na magana akan ilimi, saboda haka sai kafiyar sai ta zama mimi.
To alhamdulillah, wannan dai shine abin da za mu faɗa cewa mu fahimta Ƙur'ani yana bayani akan komai. Ni kuma nakan yi irin waɗannan bayanai ne, nakan yi ta'aliki daga baya na wani abu da na fahimta a abin da muka karanta cewa zai amfani mutane a rayuwarsu ta duniya da lahira. Kuma watakila idan na ware masa lokaci za a fi fahimta.
Yau za mu yi bayani ne game da sammun hana aure, amma ɓangaren maza, wanda ba mu taɓa taɓa wannan ɓangaren ba kamar irin yadda muka yi alkawari. Kuma kafin sannan za mu duba menene ya sa yanzu maza har da matan ma ya saka ake fuskantar wannan matsala ta wahalar aure. Me yasa a da ba a fuskantar wannan? To akwai abubuwa. Na farko, abin da ya shafi al'adu da kuma rashin buri a da na abin duniya, da kuma abin da ya shafi aiki da addini. A da can a al'adance, wanda ba shi da aure ko wanda ya taɓa yin aure bai sake yi ba, ko ma wanda yake da mace ɗaya kawai ma, wannan abin yi wa zambo ne, abin ɓatawa ne, abin musgunawa ne. Wanda ba shi da aure a da ya taɓa yin aure bai ba, mu a sanda muna yara, wato a karkara, hanyar gidan goro wanda ya taɓa yin aure kuma sannan bai sake yin wani ba, matar ta fita, hanyar mutuwa ta ba a bi. Wato an riga an canfa shi, an mai da shi saniyar ware, ba mai mu'amala da shi, kaman wato ba a duniya yake ba. Ko talla ba a kaiwa gidansa, ko gayyatarsa ba a komai. Saboda ka inda za ka bi da ake tafiya da kafa, in ka bi hanyar gidan za ka ba ko sawun kare babu. To wannan takan saka dandanan yadda zai duk kulle-kullen da zai ya sake yin aure. Shi sa duk lokacin da aka ce azumi ya doso, da gwauro da gwauruwa an riƙa rige-rige kenan na aure, kar azumi ya ritsa da su, ko ba shi da mata ko ba ta da miji, saboda ku sun san me zai faru. A zamanin da idan watan Ramadana ya kama, ba wai a rediyo ake ji ba, ba wai sarki ne yake sanarwa ba, a'a, samari akan titi, akan hanyoyi, titi titi, layi layi za su riƙa bi iya ƙarfinsu suna kiran gwauro, gwauro, gwauro. To duk sanda ka ji ana haka, azumin watan Ramadana kenan ya kama. Ga wanda suke cewa gwauro, waɗansu suna cewa gwaurin gwauri kiki gwauro, waɗansu kuma da asuba, saboda gwauro ba shi da mata, samari ne suke tashinsa, gwauro tashi gari ya waye. Saboda haka gwauro da gwauruwa, ko da yake ba a kiran gwauruwa, ba a muzanta gwauruwa, amma gwauruwa wacce ba ta da miji haka take a tsarge cikin al'ummar Hausawa a da. Saboda haka idan ya kasance watan azumi ya kama, to gwauro ya shiga abu. Ga dai yara da suke yawo kullum akan titi suna kiran gwauro, kuma gwaurayen nan a da ba su da yawa, sanannu ne. Saboda haka tashe irin na lako, wanda shi ma wani yakan taimaka gwauraye su yi aure, da yake gwaurayen ba yawa ne da su ba, ba su ba kirge ba. Unguwa ɗaya akwai gwauro guda ɗaya, a unguwa ɗaya ma akwai gwauro, unguwa ɗaya akwai guda biyu, unguwa ɗaya akwai, a gari ɗaya akwai gwauro a gari kaza. Sai a je a kama shi, na lako ya je ya kama shi, ya saka masa wata igiya a wuyansa, a ce sai ya yi rawa. To duk wanda aka yi haka, azumin baɗi ba zai same shi yana gwauro ba, sai ya yi aure. In ko ba haka to sai dai ya bar garin. To wannan ta sa samun gwauro wanda ya taɓa yin aure yake da wahala. Wannan ce ta saka mazaje suke yin haƙuri da matayensu, duk abin da suka yi sukan yi haƙuri don kar auren ya mutu, watan azumi ya zo ya same su ba aure, ko kuma ya kasance a mai da su saniyar ware a cikin al'umma. Wannan tasa hatta masu zanen hula da abubuwa da yawa, akwai ciyawa da ake ce da ita fitsarin gwauro, akwai wani zane a hula ake ce da shi fitsarin gwauro. Dan akwai duk wannan zanen da ke gani a cikin hular da manga, kowanne akwai sunansa, amma waɗansu kila a yanzu suna yi san sunayensu ba. Muna da irin su tumbin jaki, akwai idon bazawara ko idon karuwa, akwai fitsarin bijimi, akwai gangala, akwai sarƙa, akwai sarƙa mai kwale, akwai fashin ƙwaya, akwai haƙarƙarin kifi, akwai sasari, akwai kan gwada. To duk akwai irin waɗannan. Shi ku tuzuru har akan ce da shi tuzuru kafi gwauro ɓarna, wanda shi ma wannan yakan ji takaicin irin wannan. Tuzuru shine wanda bai taɓa yin aure ba, sa'anninsa sun yi aure amma shi bai ba. Wato kaman idan a mace ne a ce ta yi juji ko kuma an ɗaure mata jeji.
Wato an ɗaure jeji, wato an hana samari su zo gurin ta, ai mata asiri ko ta yi juji. Duk wannan babu yarinyar take so a ce ta yi juji, babu saurayin da zai so a ce da shi tuzuru. To amma yanzu ga sunan ruwan dare, tuzurai, gwauraye, gwagware, duk ga sunan yanzu sun yi yawa. In an ce ma sun fi masu auren ba za a ce a'a ba. A unguwa ɗaya sai ka samu 'yan mata ga sunan ɗaruruwa, zawarawa ɗaruruwa. Sai ka samu yanzu namiji inda a da ne yana da jikoki, amma har yanzu bai auren fari ba. Saboda haka ake faɗa wa'yansu halulluka waɗanda su kasance ba masu kyau ba. 'Yan mata da wuri ake auren, kamar yadda za mu gani. Akwai abubuwa guda 20 wanda na duba na ga su ne suke sawa a da ba a samun yawan zawarawa, ba a samun yawan gwagware, ba a samun yawan tuzurai, ba a samun waɗanda suka yi juji, ba a samun yawan waɗanda suka yi saura. Wannan ce ma ta saka a cikin in an ga wani abu wanda ya zama shi shi kaɗai, to akan ce da shi gwauro. Saboda kalmar gwauro ɗin nan takan zama wani lokacin kuma yabo ne, takan zama wani lokacin al'ada ce, kamar ce gwauron zaki, wato zaki guda ɗaya yana yawo shi kaɗai a jeji, ba a cikin garke ba, ba a cikin 'yan uwansa ba, shi kaɗai yake yi wa kansa farauta, shi kaɗai zai bi dabba ya buge ya cinye. To ana ce da gwauron zaki. Akwai gwauron dutse, saboda gwauron dutsen nan na Kano dutse ne guda ɗaya, kamar ba shi da mata, shi shi kaɗai yake a zaune a tsaye a gurin. Akwai unguwa tana aka samu gwauron dutse. Idan mutum yana neman abu ya jajirce, ana cewa ya kai mari, ya kai gwauro. A jikin abubuwan da ake yin saƙa da su a masaƙa akwai gwauro. Saboda haka abubuwan da suke ragewa gwagware a da, suke rage tuzurai, sun kai kaman guda 20. Na farko dai auren wuri da akan yi wa 'yan mata da mazan gabaki ɗaya. Amma a yanzu saboda kwaikwayon yamma, kwaikwayon ilimi, to sai ya kasance kuma komai baya rasa dai dalili. Su mazan suka canza, auren ba shi da muhimmanci gunsu, sai aurar da yarinya din sai ta kai tsaka, ita ta bar zama budurwa, ita kuma bata kai a ce babba ba, kawai sai kawai an saki ita, ba ta karatu ba, ta rasa me za ta yi. Shi sa mutane sai gwammace ya gara yarinyar ma ta yi ta yin karatun daga baya, in auren ya in bai ma dai to in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba kumunniya. To saboda haka sai yarinya ya kasance ba ta yi aure ba, tana karatu, kanwarta ta zo ta ita ma ta isa auren, kanwar kanwarta, da haka da haka sai ga 'yan mata sun taru a gida duk sun isa aure. Amma kuma sai ga a gida ɗaya za ga 'yan mata sun kai kamar guda 10, dukkaninsu kuma duk sun isa auren. To a da kwa auren wuri yana ragewa irin waɗannan za. Na biyu kuma irin muzanta waɗanda ba su yi aure ba da ake yi ɗin nan, kamar yadda muka faɗa, gwauro ko gwauruwa ko ta yi saura. Sannan akwai iyaye sukan zaɓa wa 'ya'yansu maza mata kuma su karɓa. Hakan nan iyaye sukan zaɓa wa 'ya'yansu mata maza su karɓa su je su zauna lafiya. Amma a yanzu sai dole an bar wai su 'yan matan su za su zaɓa da kansu, su kuma mazan su za su zaɓa da kansu. Idan iyaye suka sa baki har su nemi ɓata musu, su shiga gidan rediyo suna zagin iyayen, ai su sun yi zamanin su ma su ƙyale su ma su yi nasu. Daga nan ne aka samu wannan ƙaruwar jujin 'yan mata da kuma jujin samari. Kuma a da ba a kwaikwayon yamma, al'adunmu da su muke yin aiki. Duk wanda ya ce wai al'ada a bar al'ada, ai in kyakkyawa ce Allah ta'ala ya yi horo da ita, wamur bil urfi, ya rasula ka yi umarni da al'ada, kyawawan al'adu. Saboda haka gwauro yana jin tsoro, gwauruwa ma tana jin tsoro watan Ramadana ya zo ya same ta. Saboda haka dandan ake rugunguntawa, duk wanda aka samu sai ya auren kuma a je a zauna. Sannan kuma auren akan yi shi ne saboda neman yardar Allah subhanahu wata'ala, neman ladan Allah, ba dan dukiya ko saboda wata ɗaukaka ba. Kuma ana jin tsoro a mutu ba aure. A da mace ta mutu ba aure abin kunya ne, abin magana ne. Ana ma ganin cewa kamar ba za ta samu rahamar Allah ba. Saboda haka suke yin haƙuri su zauna a gidan miji ɗin, duk wanda suka samu su lallaɓa shi. Kuma a da babu wahala irin kayayyakin nan da ake na yanzu, akwatuna ba iyaka, wani har a mota ma za a saka sabuwa fil da ledarta, wai shine za a kai kayan lefe. Da kuma akwai wata al'ada, amma wannan ba mai kyau bace, a ce za a yi sadaka da yarinya ba tare da an karɓi sadaki, saboda sadakatu jariya da ake faɗa ake fassarawa da kuskure. Daga baya aka gano kuskure ne, to sai ake yin sadaka da sadakin, wanda ba a daɗe da daina irin wannan ba. Ina zaton har yanzu a ƙauye akan yi irin wannan, in ka kai sadaki kuma sai a dawo ma da shi ranar ɗaurin aure, duk dai a sauƙaƙa maka.
Nan kuma mai mace ɗaya ma bai tsira ba, shi ma akan gwaba masa a ce mai mace ɗaya aminin gwauro. To yadda gwauron nan yake da baƙin jini aka tsane shi, a ce kai ma aminin sa ne. Ga dandanan mutane suna yin abin da za su kuɓutar da kansu daga wannan zargi, daga wannan cin mutunci. Dole za ka samu cewa ko dai mutum yana da mata biyu ne ko uku ko kuma huɗu. Kamar yadda muka faɗa, auren ana yin sa ne kawai saboda Allah, ba don saboda ubanta wane ba ne ko uwarta wance ce ko ita ɗin ‘yar wane ce ba. Kuma akwai kariya da akan yi, tsari daga shaidanu, daga sihiri, sammu. Akwai itatuwa da waɗanda ake amfani da su waɗanda suke da khasiyya, ga sunan cikin Attibin Nabawi, itace ne amma idan ka rataya shi sai ya maka maganin sammu. Sannan kuma ga ayoyin Alkur'ani da ake amfani da su a da, a yi laya, a rataya, a sha rubutu na hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai, dan saboda mutanen nan ƙasar suna yin addini da littafin nan na Risala, Risala ta Ibn Abi Zaid Alƙairawani, kuma da shi muke shari'a. Ni a matsayina na alƙali na san cewa da littafin Risala muke shari'a. In dai ka kafa hujja a sanda kake yanke hukunci da littafin Risala, to wannan shari'a taka ta yi. To a cikin littafin Risala a ƙarshen sa an ce wala ba'asa bil mu'aza tu'allaqu fil unqi wa fiha alquran, babu laifi ga tsari wanda za a rataya a wuya wanda a cikinsa akwai Alkur'ani ko hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama ko maganar salihai. Wannan abu haka ake sa, kamar yanzu an watsar kuma ba a ba da wani canjin wancan, kuma ba haramun ba ne. Sannan kuma ga tabbaci, wato aƙida ta da su cikin zukatan mutanen da da imani da dukkan abin da ya zo, in dai an ce malamai suka faɗa, in dai an ce iyaye ne, kakanni ne, kan irin abin da ya kasance al'ada ce kyakkyawa wanda aka gada, sai ga cewa an kankame wannan abin. Shi yasa ga yaro ƙarami in dai ya wuce shekara 11 ya kai wajen 12, 13, to za ka cewa ya fara tunanin budurwar da zai aura, kuma a goya masa baya. Wani za ka kaman wannan ai yayi wuri, a'a, ai iyaye har bukin suke yi hajas. Ranar da aka haifi yarinya sai ka ji wata ta ce na kama wa ɗana wannan yar ta zama matarsa, ko uba ya ce na kama wa ɗana wannan yar dan ta zama matarsa. Kuma hakan za a yi, kuma a zo a yi auren. Kamar Fulani, kadan uba ya je ya barka na yarinya da aka haifa, sai ya samo kaba sai ya ɗaurawa jaririyar, shaidar kenan ya kama wa ɗansa. Ko kuma idan jariri ne ya ɗaurawa wannan jaririn kaba, wai shaida kenan ya kama wa ‘yarsa. Kuma haka za a zo a yi auren. Allah ya gafarta wa Dr. Balarabe Umar a binciken da ya yi a Bayero University, ya kawo wannan a cikin wannan binciken nasa wanda aka gabatar da shi a makon Hausa na wancan zamanin. Kuma mutanen da suna da haƙuri ƙwarai da gaske da tawakkali. Idan mutum ya nemi yarinya in bai samu ba sai ya haƙuri sai ya nemi wata. Amma a yanzu a yarinya ɗaya a dage in baka samu ba ta yi auren ma ka ce kai baka yadda ba, a yi ta yin sammu, a yi ta yin sihiri. Ga wa'insu can fa da yawa. Amma a da sukan ce a'a, matar mutum kabarinsa, tunda ban samu ba to ba matata ce batun rangin tun ran zane. Kuma har suna jin tsoron rabo. In mutum ya nemi yarinya ya ga bai samu to sai ce kila rabo ne, kar ya je ya matsa rabo ya kashe. Iyaye ma sukan ji tsoron rabo a da, ka ce ɗanka sai ga wacce zai aura, ya ce a'a ka matsa. To idan an matsa sai ka ce a ɗaya daga ciki ma ya mutu, kuma an zo an yi. To ne shine ake kira rabo. Amma a yanzu ba a wannan, ba a haƙuri. Saboda haka duk an ba an san mace juna. Idan bata samu ba ta ce za ta yi wa mijin asiri, in mijin bai samu ba ya ce zai yi wa matar asiri. Idan ‘yarka bata sami wannan ba ka ce za ka yi masa asiri. Haka dai duk gaba ɗaya an ba an asirce juna. Kuma mutanen da ba sa gaggawar wato saki. A irin wancan rabo ɗin ne ma sai ce a wani baya haifar ɗan wani. Duk sun miƙa waya, duk sun san wannan. Kuma akan yi aure na gida, haɗin gida a da, kuma a zo a zauna lafiya. Kuma akwai kunya tsakanin surukai. Namiji yana girmama iyayen matarsa, su ma matan suna girmama iyayen miji. Saboda haka duk abin da kai wa uwar miji to kamar kin yi wa uwarki ne. Duk abin da namiji ya yi wa surukansa, iyayen matarsa, to tankar ya yi wa nasa iyayen ne. Saboda haka aure yakan yi danko, yakan yi da ƙarko, yakan yi albarka, amma ba a yanzu. Waɗanda su ne abubuwa guda 20 waɗanda ya kasance suka jawo ƙarkon aure a da, suka jawo ƙarancin zawarawa a da, suka sabauta ƙarancin gwagware.
Da tuzurai, da waɗanda suka yi juji, da waɗanda suka yi saura, da waɗanda aka ɗaure wa jeji. To kamar yadda muka faɗa, maganar da za mu yi ta ne akan sammun hana aure ɓangaren maza kamar yadda muka faɗa. Idan ba a manta ba, a kwanaki mun yi magana ne akan mushkilar maza ɓangaren halittarsu, wanda muka ce in dai ba a warkar da wannan akan kari ba, yakan zama cikas a rayuwar namiji, ko dai wajen yadda yake tasarrufi da gaɓoɓinsa, ko yadda yake hulɗa da jama'a, ko kuma yadda matsayinsa zai kasance a cikin al'umma. To amma a yau za mu fara magana ne akan mushkiloli waɗanda maza suke fuskanta lokacin da suke ƙoƙarin yin aure. Namiji shine wanda yakan fara zaɓar wacce zai aura, kuma shine yake fara yin magana, saɓanin mace wacce ita sai dai a yi magana da ita, ita ba ta fara yin magana ba. Sai dai idan ka zaɓe ta, to ita ce fa za ta yanke hukunci, shin ita ma ta zaɓe kan ko kuwa, ma'ana tana son ka ko ba ta son ka. Akwai samari waɗanda zai kasance dukkan al'amuransu na aure tun daga farko har zuwa ƙarshen yin auren da zaman da za su duk a cikin sauƙi ke zuwa a ɗabi'ance. A zaga yaro ya samu wacce yake so take son sa, kuma a zo a yi auren ba tare da samun wani cikas ba daga gare shi ko daga wajen matar ba, ko kuma wani abu naƙi daga wajen iyayensa ko wajen iyayenta ko wani mutum daban ba. Hakan nan ma akan samu, kamar yadda muka gabatar, za a samu wacce za ta zo komai tun daga farkon shirye-shiryen aurenta har zuwa ƙarshe, har zuwa zamanta a gidan miji ba cikas. Babu wani daga cikinsu wanda za a samu cewa ko namijin ko macen a irin wannan yanayi wanda yake fama da wata mishila ko ta aljanu ko ta shedanu ko ta sihiri ko ta hasada ko wani abu makamancin wannan. Su zauna cikin kwanciyar hankali da aminci, kuma su samu dukkan abin da ake samu na albarkar aure, na alhairin aure, kamar yadda muka taɓa bayani a wajen mushkilar aure ta mata, su ma akan samu irin wannan. Amma sai dai a wani lokacin akan samu akasin haka, a inda namiji za ga cewa auren ya gagara ta kowane ɓangare. Wani magana ma da budurwar ba zai iya magana da mace ba. In ya ga wacce yake so sai ya ji yana jin tsoron yi mata magana, ko kuma in zai magana ka ga cewa yana makyarkyata, yana sassarƙewa, ƙila ma jikinsa yana rawa, yana karkarwa. Wani kuma duk lokacin da yake so zai magana da budurwar sai ji gabansa yana faɗuwa, zuciyarsa tana bugawa. Ko kuma wani yayi ta neman, yayi ta neman, amma kowace ya gani ko aka kawo masa sai ya ji baya santa, sai ya ga wani abu da zai soka, ko kuma yana samu amma shi ɗin bai samu wacce za take son sa ba. Duk wacce ya je gurinta sai ta ce ba ta son, ko ta furta da baka, ko ta ki fitowa wajensa, ko ta tsaya tsayin daka ba za ta aure shi ba. Ko kuma kullum zai ga wacce yake so, sai tafiya ta yi nisa kawai sai ya bari saboda wani dalili wanda shi ma bai san shi ba. Ko kuma ya riƙa jin ba zai iya ba, haka zai riƙa ji, ya riƙa ji kai ba zai iya yin aure ba, aure ya fi ƙarfinsa, zama da mace ya fi ƙarfinsa. Ko kuma ya riƙa jin cewa ko ya auri mace ɗin ba zai iya kusantar ta ba, saboda yana jin akwai wata naƙasa a gaɓoɓinsa na haihuwa, na kusantar iyali ɗin. Sai ya zo ya yi ta ƙoƙarin yin magani, ya je can, ya je can, a auna can, amma shi bai ji ya sami yadda yake so ba. Saboda haka zai zauna yana son auren, yana samun mai son nasa, yana samun wacce yake so, amma tsoron wancan bai san yadda za su karke ba idan yi auren, ko za ta rena shi, ko ba zai iya kusantar ta ba, sai ya cewa bai auren ba. Ko kuma duk lokacin da ya samu wacce yake so kuma ta yadda, sai wata irin cuta sananniya ta same shi, ko kuma wani shiga wani hali wanda ya sha shiga irin wannan halin a irin wannan yanayin ya same shi, ko dai ya kasance ta ɓangaren aikinsa, ko ta ɓangaren hanyar neman abincinsa, ko ta ɓangaren cinikinsa, ko ta ɓangaren sana'arsa. Akwai wanda ɗin zai samu wacce yake so ɗin, amma kuma iyayensa su ki goyon bayansa, su ki mara masa baya akan wannan ɗin. In ya samo wata, shi ma in ɗin haka zai su ki goya masa baya. In ya sake samun wata, su ki goya haka zai ta zama a haka. Akwai wanda kuma zai kasance zai faro neman auren, tana son sa, yana son ta, har a kai kuɗi, har a kai lefe, har a sa rana, sai a yi ta zama, an sa rana, a sa rana a ɗaga, a sa rana a ɗaga. Wani fa sai a shekara 10 a haka ana yi, wani a shekara 2, wani a shekara 3, auren ba zai ba. Wani kila ma fa za a raba invitation, amma kafin rana ce ya fasa, ya janye, a kawo mar kayansa.
Ya zo ya samu waɗanda suka kai kayan ya azazzale, dole sai sun je sun karɓo kayan, ya fasa. Idan ya canza da wata, shi ma sai an kai daidai wannan lokacin ya rage bai fi mataki ɗaya ba za a ɗaura aure, nan ma sai ya ce ya fasa. Haka nan zai ta yi shekara 1, 2, 3, 4, kan ka ce wannan abu har ya zama dattijo. Yan matan ne za su riƙa cewa da shi kuma baba in ya je gunsu. Akwai wanda kuma idan ya zo zance da budurwar sai ta kore shi ko ta ƙi fitowa. Akwai wanda duk lokacin da ya niyya zai zance da matar sai wani irin hali na cuta ya araro masa a lokacin a gaban ita matar, ko aljanu su bige shi, ko ya fara rawar ji, ko wani zazzaɓi mai nauyi ya hau kansa, ko gumi, wani abu dai kuma a ƙofar gida na budurwar tasa. Akwai wanda duk lokacin da ya niyya zai tafi wajen budurwar sai ya ji ba zai iya ba sam, ya juyin duniyar nan sai ya kasa, sai ya ji wata zuciya ta ce kar ya je, ko kuma yadda zai je din ba zai yi ba. Ya nemi yadda zai je, yana son zuwa amma abu ya gagara, ko kuɗin transport, ko motarsa, ko babur ɗinsa, ko kekensa ya lalace, ko ya ji wani ciwon kafa wanda ba zai iya tafiya ba. Akwai wanda duk lokacin da ya yi niyyar zai yi aure ɗin sai wata asara ta same shi a cikin abin da yake nema ko abin da ya aji. Akwai wanda duk lokacin da yake son mace, so wanda ya kasance mai tsananin gaske, ya gode wa Allah da ya samu wannan mata, to ina ka ce to ai shikenan sai ka fito, ko in ta gaya masa ya kamata ka gaya wa na gaba da kai su zo, to fa ya ɗauki kafa kenan. Wani kuma ba zai aiko ɗin ba, kuma shi ba zai fito ɗin ba, amma bai daina zuwan ba, kuma sannan ba dalili. In an nemi dalili me ya saka ya taka maka ne, ko ya ce uwarsa ce ba ta so ta hana shi, ko babansa ne ya hana shi, ko kuma sai ya gama gini, ko kuma sai an gama jarrabawa, ko sai ya gama karatu, ko kuma zai yi tafiya ne zuwa guri kaza. Haka za a yi ta yi, abin ba zai yi ba. Wani kuma zai kasance ɗin yana son ta san mai tsanani ɗin, amma a lokaci ɗaya ba zato ba tsammani idan an ce ya fito kawai sai ji kuma baya santa. Akwai wanda kuma zai ƙi fita, ki fitowa ɗin, kuma sannan ki aikowa ɗin, ko kuma ya kasa. Akwai wanda zai kasance ya kasa idan an ce ya fito kuma sai ya kasa, in an ce ya aiko ya kasa gaya wa manyan nasa, ko kuma ya zama ba shi da abin da zai yi auren da shi. Akwai wanda zai kasance kuma hanyoyin da zai auren ya zama cewa sun toshe hanyar da zai samu. Akwai wanda zai kasance iyayensa ne za su ki wannan auren, ko mahaifiyarsa ta ki, ko wani makusanci, ko dukkaninsu. Akwai wanda zai kasance yana neman yarinyar, tana son sa, yana son ta, kila an fito din magana ta yi ƙarfi, amma sai wani aljani a telefon sai ya yi magana da yarinyar ya ci mutuncinta, ko kuma wata mace da siffa da murya irin tata ta ci mutuncin a waya, ko kuma wani mutum ya zo a siffar saurayi ɗin, aljani ne, ya kira ta amma ya ci mutuncinta ita fi, ko kuma ita idan ya zo saurayin da nufin ya kira ta sai aljana ta zo a siffar ita budurwar tasa sai ta ci mutuncinsa.
saurayin
Shi kenan babu yadda za a yi auren yi saboda babu amincewa kuma tsakaninsu. Ko kuma ma ya ga ita budurwar tasa ta canza wata siffa ta abin tsoro, ko kuma ita ta ga ya canza wata siffa ta abin tsoro. Idan kuma har yanzu ya batta ya koma kan wata, ita ma haka a ƙarshe zai ga ta zama haka, ita ɗin ma a ƙarshe ta ga ya zama haka. Manufa dai auren ba zai yi ba. Duk waɗannan alamu ne na sammun hana aure, wanda ko dai ya zama akwai aljanar da take ganin ta aure shi, saboda haka duk juyin da za a yi za ta hana yin auren, ko kuma akwai wanda ya kasance ko wacce ta zama tana gaba da shi, ta ne masa hassada, saboda haka ta yi masa sammun da ba zai yi, ko saboda wani dalili ko ba wani dalilin, irin yadda insha Allah nan gaba za a ji irin waɗannan dalilan. Amma duk a yanzu alhamdulillah irin kawarwa da irin wannan matsaloli a wajen abu ne wanda ya kasance mai sauƙi da izinin Allah.
To ina ganin nan za mu dakata a wannan tafsiri na farko wanda ya zo ranar Alhamis 25 ga watan 5 na shekara ta 2017, wanda ya daidai da shekara ta 1438 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dama yau shimfiɗa ce muka yi, da izinin Allah gobe za mu tashi a suratu Sa'ad ko suratu Dawud alaihi salam. Sai kuma waɗanda suke ta ƙorafin ina da wahalar gani, Duk Asabar, duk Talata, ko ka riko ko ki riko sandar runhu za ki same ni. Wato maza kowa da kowa kenan. Alhamis kuwa sai mata zuriya. Wannan ko da azumi ko ba da azumi ba. Shi ko wannan karatu a hali yanzu rediyon jihar Kano, uwa maba da mama, ita ce take saka wannan tafsiri ƙarfe 8 ɗin kowace rana daga nan har azumi ya ƙare da izinin Allah. Bayan sallah a koma yadda ake yi ƙarfe 11 zuwa 12 na kowace Lahadi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko da dama da sukuni da lafiya na ci gaba da wannan karatu har mu kammala. Kuma muna godewa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suka halarci wannan karatu. Dama dai shi Malam Mahmud Hakil a koda yaushe yana nan, ɗayan ne ban gan shi, Muhammad Diyala ya ma ga buna nan bunan bunoni, Malam Mustapha babban ladani na masallacin Jami'ar Rasul, ga kuma shi gwani nan gwani Musa wanda muke alfahari da shi, wanda shi ne ke jagorar mu a Musaffa a wannan masallaci albarka jami'u wa masayin fatahi na Tudun Maliki kowace wato Laraba. Na ga muku jiya jiyan nan muka yi sauka, kuma insha Allahu mun saka ranar karatu na Musaffa Larabar farko wato ta bayan sallah kenan ko. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahma wa inna min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa inna min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa inna min amrina rashada. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah, la